A zafafan hararen da ƙasar Iran ta kai ƙasar Isra'ila a daren jiya, hararen da suka girgiza al'ummar ƙasar, ƙasar Iran ɗin ta yi nasarar rushe ginin cibiyar leƙen asirin ƙasar Isra'ila ta Mossad, cibiyar da ƙasar Isra'ila take amfani da jami'anta domin leƙen asiri. Haka zalika kuma a wannan hari da ƙasar Iran ɗin ta kai, ta ƙara yin nasarar rushe ginin Israel Military Intelligence ta hanyar yin amfani da makamai masu linzami guda uku a yankin Herzliya da ke arewacin Tel Aviv. Haka zalika ɓangaren ƙasar Isra'ila ta yi iƙirarin kashe Ali Shadmani, babban hafsan sojan yaƙi na Iran, kuma ɗaya daga cikin manyan jami'an soja na Jamhuriyar Musulunci, a wani harin sama da suka kai a cikin dare kan cibiyar ba da umarni da ke tsakiyar birnin Tehran. Sai dai babu wata sanarwa daga mahukunta ƙasar Iran ɗin akan wannan lamari. A ikirari mafi muni, barazana da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yi a wannan yaƙi shine cewa tana so ta tabbatar da cewa ta rushe gwamnatin da ke mulki a ƙasar Iran ta hanyar kawo ƙarshen rayuwar shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei, inda ta ba da tabbacin cewa a hare-haren da za ta ci gaba da kai ma ƙasar Iran ɗin, Ayatollah Ali Khamenei na ɗaya daga cikin waɗanda za ta farmaka. Game da batun ƙulla yarjejeniyar dakatar da ƙasar Iran ɗin daga mallakan makaman nukiliya da ake yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce a yanzu baya cikin halin da yake buƙatar tattaunawa daga ƙasar Iran dakatar da wannan shiri nasa na mallakar makaman nukiliya. A yanzu kawai abin da yake buƙata shine miƙa wuya baki ɗaya daga gare su. Malamai daga nan gida Najeriya na ci gaba da tsokaci gaba da wannan yaƙi, kamar yadda za ku saurari takaitattun jawaban Sheikh Usman Hamza Albayan.
Yan uwa, kamar yadda za su gani, ana fafata rigima tsakanin Iran da Isra'ila. Iran da Isra'ila dai ƙasa Isra'ila, Israel kenan ko? Ƙasa ce ta Yahudawa, maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya musulmi. Allah ya ƙara musu bala'i, Allah ya ƙara wulaƙanta su, Allah ya ƙara tozarta su, Allah ya ƙaro musu musiba da bala'i. Ƙasa ce da ta ɗau shekara da shekaru tana faɗa da Falasɗin, musulmin Gaza da su, kuma kisa mafi muni. Duniyar kafirai ma ba ta yi da irin wannan kisar ba. Ta kashe ƙananan yara, ta kashe mata, ta kashe yara, ta kashe gajiyayyu. Shekara da shekaru mu dai mun taso mun ji ana wannan faɗan ne. Wato ainihin su Isra'il, Allah ya ba wa Iran sa'arsu, ko mu ce Allah ya fara ba su sa'a nan take a 'yan a kwanukan nan, a cikin satin nan, sai gashi Iran ta samu nasararsu wajen kai musu hari, ta yadda tun yanzu, tun ba a je ko ina ba, irin harin da suka riƙa kai wa mutane, irin harin da suka riƙa kai ma Gaza, sai gashi yau suna kuka, suna cewa wai a yi sulhu, wai a sasanta. To an ƙi a sasanta ɗin, kuma ba za a sasanta ba, kuma yanzu aka fara wuta. Allah ya karya ku, Allah ya ƙasƙanta ku. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara ba wa Iran nasara akan Isra'ila. Ya Allah, ka kare Iran kuma akan dukkan maƙiya wanda za su tunkare ta a duniya, wanda za su yi faɗa da ita don tana faɗa da wato ainihin Iran, Isra'il. Allah ka kare Iran, Allah ka ba su kariya. Wannan aikin da suka ɗauko na yaƙar Isra'ila da kashe waɗannan Yahudawa, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara taimaka musu. Ya Allah, ka yi amfani da su wajen ruguza Isra'ila. Ya Allah, ka yi amfani da Iran wajen tarwatsa Isra'ila da makircin da ta daɗe shekara da shekaru ta wa musulunci da musulmi. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka. Iran ƙasa ce ta Shi'a, amma Allah ya ba da taimako da nasara da kawo wannan gudunmawa a hannunsu. To ya Allah, muna roƙonka, Allah maɗaukakin sarki, su Iran da suke ƙasa ta Shi'a, muna roƙon Allah ka shiryar da su, Allah kuma ka taimake su a bari kawai. Allah ka taimake su kuma akan wannan abin da suka taso. Abubuwan da muke da saɓani da su na aƙida, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka nuna musu gaskiya, ka ba su ikon binta. A nan gurin wajen yaƙar Isra'ila muna tare da su 100%, muna tare da su 100%.
Akan wannan yaƙin da suke da Isra'ila, kuma muna yi musu addu'a Allah ya taimake su. Ai yayi ko? Na ga Zakzaky jiya yana dariya, ya ce an kankaro musu girma. Eh to, matsalar shine dole in za ka yi magana sai ka ambaci Shi'a, kuma sai an ka ambaci Iran. Gaski Zakzaky da gaskiyarsa, ko ba gaskiya ya faɗa ba, ya ce an kankaro musu girma, ya ce saboda daɗi sai da ikukan daɗi. Kuma da gaske ne, da gaske ne. Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar sauran ƙasashen musulmi wanda suke kan aƙida ta gaske su tashi tsaye. Ai ba Allah ne ba, ai ba wai Iran ba ce kaɗai, ai Allah ne ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ne ya umurni a yi isti'idadi, a yi tanaji, a yi guziri. Dan me kuna ƙasashen musulmi, ku da Allah ya ce ku yi nazari, ku yi tanaji, ku ƙi? Ƙasar Iran gashi nan ta yi tanajinta. Muna roƙon Allah ya bata nasara akan Isra'il, Allah ya bata nasara akan Amerika, Allah ya bata nasara akan dukkan ƙasashen kafirai. Ba shi kenan ba? Sai kuma mu dawo mu da su kuma mu gyara aƙidar, a zo a gyara abin nan, a zo a ga yadda za a yi. Amma dai a lokacin za ta yi faɗa da waɗanda suke kafirai ne tsantsa, muna goyon bayanta. In kuma mun dawo sai mu faɗan mu na cikin gida. Allah ya san ma ba ma Shi'a, ko ku kun san ba ma Shi'a, ko muna suka Shi'a, amma a nan kam muna tare da su. Eh, kuma wallahi bari amfani da wannan damar in yi wa'azi. Wallahi malam, ahlus sunna sai sun ji tsoron Allah, sai sun gyara aƙidarsu da mu'amalarsu. Wallahi mafi yawanci hatta a nan ƙasar, ba wai a Iran ba, mu'amala ɗan Shi'a ya fi ahlus sunna iya mu'amala. Wannan magana ƙila za ta yi mutane zafi, amma suna da mu'amala. Ga awwal nan a rai da mun sha mamaki, ya ce tun daga dawowarsa daga asibiti yana kwance a gida, bai je ko ina ba. Ya ce amma sai ya ambata mana 'yan Shi'an garin. Ya ce amma 'yan Shi'an nan da shugabanninsu haka suka yi group, suka zo suka duba shi har gida. Bayan sun zo sun duba shi, suka ɗau wani dunkuli na kuɗi suka ba shi. Eh, Isra'ila ta gana wa menene addinin Musulunci, ta gane cutar wadda ta daɗe tana wa musulmi. Yau gashi Allah ya fara ɗaukar fansa. Wannan yaƙin ba ma so ya tsaya. Na ga wani yana cewa wai a dai ya addu'a, wai zai iya shafar ko ina a duniya, fetur zai iya ƙara kuɗi. Wannan ce to a banza ba an ƙara mana kuɗin fetur, balanta dai ana mun samu nasarar yaƙi. Fetur ya daɗe bai ƙaru ba. In dai za a kashe Isra'ila, a ƙone ta, a tarwatsa ta, a tarwatsa dukiyarta, an daɗe ba a ƙara fetur ba. Wai faɗa zai iya zuwa har Najeriya. Na ce to dama mu ba cikin faɗa muke ba? Muna cikin faɗan Boko Haram, muna cikin faɗan kidnapping, to dama a cikin faɗa muke. Haka kawai a zo a kashe mu, a kashe ƴan uwanmu, ai kullum cikin faɗa muke. To mu ma nan duk ba sai mu ɗau makamin ba? Wallahi tallahi. Eh, ba lantarki, ba wuta, dama matsaloli sun mana yawa. Allah ya sa faɗan ya ci gaba. Mu ma nan ka ji mun hura kawai, mu ce ka ji kawai da ƙarfe 2 za mu kira sallah, ko ƙarfe 3 na dare, kawai ka ji mun hura sifika. Ibrahim ka ji ya hura sifika, maimako ya ce hayya ala sala, kawai sai ka ji ya ce hayya alal. To kun faɗa ba ni ba, in an zo kama ku za a kama. Kawai sai ka ji Ibrahim ya kira. Eh, ina ai aka tara zai yake zuwa ai zuwa kawai zai yayi abin da kake da shi, kawai sai ka fito kai imani da Allah, amantu billahi summa staqim, kawai ka tsayu, babu wani abu, kawai ka fito yi da kabbararka da imaninka da tauhidinka. Ai dama wa man nasru illa min indillahi, ai dama nasara a hannun Allah take. Ita wannan makamin ko kaza ai sila ne. Kai yanzu idan ƙarfi ne da nake tattaunawa da wani, idan ƙarfin mulki ne, wato babu yadda Iran za ta iya. Ai su kansu Iran, Isra'ila sun yi mamaki ta yadda Isra'ila, Iran din ta kai harin kuma harin ya kawo, saboda fa suna da na'urar da idan an harbo kafin ya zo tana gaya musu, kuma za su tura wanda zai tare ya haɗiye makaman da a turo, suna da shi. To wani plan da ita Iran ɗin cikin taimakon Allah, a daidai lokacin da suka turo nasu, su Isra'ila suke ƙoƙarin haɗiye makamin da Iran ta turo, to a daidai lokacin su kuma sai suka ƙaro Adadin da ba zai iya haɗuwa ba, ba za a iya riƙewa ba. Suna ƙoƙarin tare wannan, sai kuma ga wani na zuwa, sai kuma ga wani na zuwa. Wa ma ramaita kenan, idh ramaita walakin Allah rama. Wallahi malam, ana ƙoƙarin cire mutane da suka daddanne cikin kago da waye, kuma a dare kawai sai aka ƙaro wani. Kawai ta ko ta ina sai ƙarowa suke ta yi. Muna roƙon Allah, Allah ya sa a daren yau ma a ƙara. Allah ya sa a daren yau ma su ƙara harbawa, kaya su ƙara sauka. Allah ya ƙara saukar da kayan aiki. Allah ka dafa musu. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Allah ya ce a yau fa kafirai sun ɗebe tsammani game da addinin ku. Wallahi malam, wato dama ba yadda za a yi, in ka kalli irin zaluncin da Isra'ila take wa musulmin Gaza, ka san Allah ba zai bari ba. Wallahi malam, ai Allah ba azzalimi ba ne. Wallahi malam, Allah ba azzalimi ba ne. Da ka kalla da kyau ka san Allah ba zai bari ba. To lokaci yayi, lokaci yayi. Shi yasa wallahi azzaliman Najeriya ku shiga taitayin ku. Wallahi ku shiga taitayin ku. Allah yakan yi talala ga azzalimi, ya bashi dama, ya bashi lokaci, ya ci karen shi babu babbaka, ka ɗauka kamar babu Allah, ya ɗauka kamar babu kowa sai shi, hatta idan akhazahu, har zuwa lokacin da Allah ya riƙe shi ya kama shi, lam yuflitu, ba zai iya kwacewa ba. Kamun Allah, wallahi ba wanda ke iya kwacewa kamun Allah. Ba a kwacewa kamun Allah. Eh, kamun mutane ne kana iya escaping, amma ba a escaping a kamun Allah. Shine ma'anar wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirina. Kuna ta kullawa, kuna ta kulla, ya za ku ku kashe su, ya za ku ku gama da su, ya za ku ku yi maganin su, kuna ta kulla musu makirci. A daidai lokacin da kuke kullawa, Allah yana kulla nashi. Ka kuma san in Allah ya kulla ka kulla, ka san na Allah ne zai ci. Shine wallahu khairul makirina.
Wannan ɗin ma ai su suke ta ba Iran ɗin dama.
Eh.
Kawarin ɗinta. Domin ta mukawamanci Ahlus Sunna.
Eh.
Ke faɗa da irin su Saudiya.
Na'am.
To yanzu shi ne sai Allah ya juyo da al'amarin.
Sai Allah ya juyo da shi kansu. Allah ya ƙara ba su nasara. Allah ya ƙara ba su nasara. Yawwa. Ai so nake har America su girgiza mala. Wallahi tallahi.
Isra'ila ta rushe, Amerika ma ta
America ta rushe. Abu ɗaya ne. Allah ya rusa su. Allah ka rusa su. Fala takhshawhum, Allah ya ce kada ku ji tsoron su. Kaji kuma Suleiman, wakhshawni, Allah ya ce ni za ku ji tsoro. Ka daina magana wai ba mu da shiri. Allah ya ce kar ka ji tsoron su. Eh, ka ji tsoron Allah kawai. Eh, Allah madaukakin sarki in ka ji tsoron sa ya yarda da kai, magana ta kare. Su ma duk shirin nasu aikin banza ne. Yanzu shekara da shekarun da su ɗauka suna tada jin, ba ga shi yau kwana 2 zuwa 3 suna kuka ba. Ina shirin? Babu. Suna roƙon a shirya ne. Har shugaban American yana maganar ya za a da sasanta ne. Naga har da su kare cin, har da su dila ake cewa cin menene? Cin danko, har da su kaza. Wai na ga shugaban Najeriya shi ma ya ce wai yana kira zuwa wai zuwa ga Iran da Isra'ila, wai su kai zuciya nesa. Allah ya shirye da